Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ke ‘yar uwata musulma, idan Allah ya miki baiwar ilimi, ki yi ƙoƙari wajen nisantar da duk wani nau'i na izgili da ba'a ga wata bata yi karatu ba a cikin ‘yan uwanki mata, ko kuma wadda kika fi matsayi a ilimi, ƙanƙan da kai da tausayi ya kasance yana ƙaruwa a gare ki cikin duk wani tsani na ɗaukaka da kika samu a fannin ilimi. Idan ko ba haka ba, iliminki zai zamto azaba a gare ki. An karɓo daga Ka'ab ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, duk wanda ya nemi ilimi domin ya yi wa malamai alfahari da shi, ko ya yi jayayya da wawaye da shi, ko ya juyo da fuskokin mutane zuwa gare shi, ilimin shi zai shigar da shi wuta. Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi a cikin Sunan, hadisi na 2138. Ya ke baiwar Allah mai ilimi, ki bari ilimi ya jagoranci ɗabi'unki da halayenki na yau da kullum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.